لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Alhamis ne daidai da daren 23 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1435, daidai da 25 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na 16 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sharhu Sunna, wallafar al'imamu Muhyi Sunna Alhafizul Bagawi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da muka yi wa take da karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Muna cikin Kitabul Iman, a inda al'imam al-Baghawi ya kawo ayoyi na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, waɗanda waɗannan ayoyi suka tabbata mana da cewa imani da Allah shi kaɗai ne hanyar da mumini zai bi ya samu kuɓuta a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Na daga cikin lazuman imani da Allah shine kai imani da Allah a bisa yadda Allah ya siffanta kanshi da shi da kuma yadda manzon shi ya siffanta shi a cikin ingantattun hadisai. Karka ƙaryata wata siffa daga cikin siffofi ko sunayen Allah da ta tabbata a cikin Alkur'ani da ingantacciyar sunna. Karka yi ta'awilinta, kar ka ba ta wata ma'ana saɓanin abin da zahirinta ya nuna. Amma kuma kana mai yadda da haka, kana mai ƙudurce cewa Allah ya ɗaukaku daga duk wata naƙasa da kama da dukkanin halittu. Shi yasa babu lazimi tsakanin tabbatarwa da Allah sunan siffofin da ya tabbatarwa da kanshi da kuma tabbatar da cewa ka kamanta Allah da halittu, ko ɗaya babu a ƙarƙashin wannan. Hadisin farko da al-Imam al-Baghawi ya kawo mana a ƙarƙashin wannan babi shine hadisin Malam Yahaya ɗan Ya'mar, wanda ya ba da labarin cewa suna zaune a Basra, sai ga wani shaidani mai suna Ma'abadul Juhani ya bullo da aƙidar cewa Allah Maɗaukakin sarki ba shi da wani ilimi wanda yake gabatar abubuwan da suke faruwa, kuma Allah ba shi da wani tsari a cikin dukkanin al'amuran gudanar da halittun shi. Kenan bayi su ne ainihin suke da tsarin kansu, kuma duk al'amarin da suke yi ya danganci su kansu. Da ya ba da labari zuwa ga malamin shi sahabi Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar ya ce, in ka sake haɗuwa da waɗannan mutane ka ce musu ba ni ba su kuma ba su ba ni. Wannan yake bayyana mana daga cikin salon da malaman farko suka ɗauka, ahalis sunna, salafus salih, dangane da 'yan bid'a shine yin baran-baran da su da kuma ainihin ƙaurace musu. Waɗannan suna daga cikin matsalolin da muke tattaunawa dangane da marahil zuhuril bid'a. Idan ba ku manta ba jama'a, na tattauno mana abubuwa masu dama waɗanda a yau abu ɗaya ne rak ya rage. Na ɗauko mana tarihin bayyanar ainihin wato bid'a, cewa har Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya rayu, bid'a bata bayyana a zamanin shi ba, amma ta fara bayyana a zamanin ainihin ƙananan sahabbai daga ƙarshe-ƙarshen rayuwarsu. Su ma suka yi ƙoƙarin ainihin rinka tunkararta ta hanyar yi mata raddi da kuma wa'azozi kamar yadda ka ji. Sannan muka bayyana daga cikin sabubban da suka sa bid'a ta bayyana ɗin, muka ji cewa akwai sabubba waɗanda malamai suka kawo kamar guda biyar. Daga ciki akwai zaƙewa, wuce wuri dangane da duk abin da ya shafi bin umarnin Allah ko umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kullum abin da yake hana zaƙewa shine ilimi. Duk abin da kake koyan shi a bisa ilimi kuma kana tsayawa a bisa hasken ilimi, to ba za ka taɓa zaƙewa ba insha Allah. Shi yasa son yin sunna ba tare da ilimi ba sharri ne. Son aiki da musulunci ba tare da ilimi ba sharri ne. Don haka duk abin da za ka yi, ilimi ya zama shine ainihin jagora, kuma ilimin wanda aka samo daga hasken Alkur'ani da ingantacciyar sunna. Dalili na biyu da ya taimaka wa bid'a ta bayyana shine raddin bid'a da bid'a irinta ko kuma wadda ta fi ta tsanani. Sakamakon wasu bidi'o'i da wasu suka kirkiro da su, sai ku kuma sai ku ce bari ku kirkiro wasu bidi'o'i don ku yi fada da su. Misali, 'Yan Shi'a suka ƙirƙiro bid'a ta zagin sahabbai da zanga-zanga da sanya baƙaƙen kaya da yankar jiki da zub da jini a cikin ainihin watan Almuharram, musamman ranar da aka kashe Sayyidina Husaini, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda. Sai aka samu wasu jahilai daga cikin 'yan al'ada. Na'am, na ce jahilai daga cikin 'yan al'ada, ba Ahlus Sunna ba ne ko kaɗan. Su kuma sai suka ga cewa to tunda suna faɗa da 'yan Shi'a, wannan ranar bari su juya ta ta zame musu ranar farin ciki. Su ne suka ƙirƙiro cika ciki, su suka ƙirƙiro takutaha, su suka ƙirƙiro karɓar kuɗin shara, su suka ƙirƙiro sallar gani, su suka ƙirƙiro abubuwan da kake gani na cewa rana Ashura wanda duk ya yalwata wa iyalan shi, to wai Allah zai yalwata mishi ragowar sauran shekara. Duk waɗannan gaba ɗaya ba su zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantattu ba. Sakamakon waɗannan abubuwan sai ya zama 'yan Shi'a suna yin bid'a, su ma kuma waɗancan suna yin bid'a. A nan ne za mu tsaya mu mutanen Zaria mu yi addu'a ta musamman ga dattijo Malam Yahuza, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, wanda ya sharhin littafin Askari na Al'imamu Abdulrahman, ya sanya mishi Fathul Jawad. Malam Yahuza ya yi mummunan kuskure a daidai inda ya zo maganar azumin Tasu'a da Ashura, ya raya waɗannan abubuwa na bukukuwa, sanya lalle, sanya turare, yin abinci na musamman da sauransu. Kada ku ruɗu, domin Malam Yahuza malami ne na fikihu, amma ba malamin hadisi ba ne. Shi yasa hadisai na ƙarya suna iya saɗaɗowa su shige cikin sharhin nashi. Na haka sharhin shi babu shakka yana daga cikin sharhohi mafiya inganci waɗanda aka yi wa ainihin Askari, musamman a wannan zamanin, musamman waɗanda 'yan Najeriya ta arewa suka yi. Hasali ma shine sharhi na biyu, domin sharhi mafi girma wanda Hausawa 'yan arewacin ƙasar nan suka yi, wanda duk duniya ba a yi irin shi ba, shine sharhin Malam Abubakar na Kusada. Dattijo ne mutumin garin Kusada da ke jihar Katsina. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Na taɓa ganin shi sau ɗaya kafin ya rasu a ainihin Makka. Ya rasu da jimawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Bayan wannan sharhi sai sharhin Malam Yahuza. To duk da wannan ƙwarewa dangane da sharhin fikihu, amma Malam Yahuza ba shi da ƙwarewa dangane da ilimin hadisi ƙwarai da gaske. Wannan ita ce kalma ta gaskiya kuma ta adalci. To kar a ruɗu da abubuwan da ya rubuta na ainihin waɗannan bukukuwa, sanya turare, sanya lalle, yin abinci na musamman, ba sunna ba ce. A ƙarƙashin wannan, waɗannan abubuwan ba sa wakilta aƙida ko kuma da'awa ta Ahlus Sunna. Ahlus Sunna abu ɗaya ne suke yi a daidai lokacin da Ashura te ko Tasu'a, shine azumin. Bayan azumin ba wani abu da Ahlus Sunna suke yi. Me yasa? Saboda babu wani abu da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan azumin. Kenan su Ahlus Sunna suna tsayawa ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya. Rikita-rikita da ta faru a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta sa Ahlus Sunna su rikita ibada, su ce saboda su wane sun kirkiro kaza, to su kuma bari su kirkiro kaza. To kaga 'yan Shi'a sun kirkiro bidi'o'i na tsinewa sahabbai da cin zalin dabbobi da yawo da baƙaƙen kaya a cikin watan Almuharram. To ba daidai ba ne saboda ana faɗa da 'yan Shi'a sai kuma a ƙirƙiro bukukuwa na murna wai don a kishiyance su. Wannan faɗa ne da bid'a, da kuma bid'a wadda ta fita ko kuma wadda bata gaza ta muni ba. Ba daidai ba ne, ya taimaka wajen bullowar bid'o'i munana. 'Yan Shi'a sun ƙirƙiro da zagin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama irin su Abubakar da Umar da Uthman da Aisha da Hafsa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yarda, da dattijo Abu Sufyan da kuma ainihin sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama Muawiya, da babban sarki na musulunci Yazidu ɗan shi. Waɗannan mutane da 'yan Shi'a suka raya zaginsu, sai aka samu su kuma waɗancan 'yan al'ada jahilai waɗanda ake kiransu Nasibawa, su kuma sai suka ƙirƙiro da zagin su Aliyu da su Fatima da Ahlul Baiti. Duk lokacin da baka iya addini ba, abin da zai faru kenan. Don haka dole ne ku san cewa addini ga yadda ake yin shi, a bisa ilimi ake yin shi. Wannan shine dalili na biyu da ya taimaka wajen bayyanar wasu bidi'o'i, shine faɗa da bid'a ta hanyar amfani da wata bid'a irin ta ko wadda ta fita. Na uku shine hannun ƙasashen waje. In aka ce ƙasashen waje a nan, ana nufin Waɗanda ba musulmi ba sun shigo cikin addinin nan, jama'a, sun yi mana ɓarna mai yawa. A wannan munasabar ce, in ba ku manta ba, muka kawo tarihin su Ja'ad, su ainihin Jaham da makamantansu, waɗanda galibi sun ta'asirantu da abubuwan da suka samu ne daga kafiran Yahudawa da kafiran Kiristoci, da abubuwan da suka biyo baya na ainihin waɗanda suka rinka shigowa cikin addinin Musulunci, in suka kawo ruɗani wasu su gudu, kamar suwa? Kamar su Abdullahi ibn Saba, Bayahudan ƙasar Yaman. Waɗannan abubuwan dukkansu suna daga cikin abubuwan da suke zama kyawawan al'amura a tarihi da ya kamata ɗan adam kai ya wasa game da su. Idan ba ku manta ba, a cikin jawabaina na jiya da shekaran jiya, na yi magana dangane da wani kafiri mai suna Muhammadu Marwa Maitatsine. Na'am, na ce kafiri. Muhammadu Marwa Maitatsine suna ne kawai wanda aka ɗauka aka sanya wannan kafiri, amma ko kaɗan ba ainihin musulmi ba ne, Kirista ne. Aka yi hayar shi, ɗan ƙasar Kamaru ne. CAN, wato Christian Association of Nigeria, suka yi hayar shi, ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya suka yi hayar shi, ya zo don yi wannan aiki na musamman. A nan gaba gare ni ga ainihin rahoto wanda yake wannan rahoto daga gwamnatin tarayyar Najeriya ne, kuma wannan rahoto rairayewa ne na wani babban rahoto wanda in Allah ya so na yi muku alkawari tun kusan shekaru 2 da suka gabata cewa zan fito muku da shi, wanda ina so yau zan fara tabbatar muku da wannan isharar. Kun ga wannan gashi, Report of Tribunal of Inquiry on Kano Disturbances, Maitatsine, Federal Republic of Nigeria. Gashi gwamnatin Najeriya ita ta buga wannan a ƙarƙashin kwamitinta. Ga ainihin waɗanda suke jagororin kwamitin ne da sauransu, ga lambobin telefon da sauransu. Tun a lokacin nan Shehu Shagari shine ainihin shugaban ƙasa. A April, 14 ga watan April 1981 aka fitar da wannan rahoto. Ya kai ɗan uwa, ka gan shi a hannuna. Ko kun fahimta, jama'a? To, waɗannan irin abubuwan suna daga cikin abubuwan da kullum nake muku ishara. Idan kun mallaki waɗannan abubuwan a matsayinku na ɗaliban ilimi, ku rinka tattalin su, ku adana su, saboda za su zo suna da tasiri game da abubuwan da suke sake maimaituwa. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki a Ƙur'ani ya ce, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Duk kwanakin da suka wuce, duk tarihin da ya gabata, Allah yana sake maimaita shi ne. A cikin wannan littafin an ɗibo maka duk abubuwan da kake buƙata a tattakaice. Amma akwai wani profesa wanda jiya ne ishara akan shi, Profesa Dawud. Wannan profesa asalin shi Kirista ne daga cikin Kiristocin ƙasar nan, mutumin jihar Benue, kuma profesa ne a law, wato farfesa ne a cikin ilimin dokoki na shari'ar Bature, sannan pastor ne ko kuma reverend father. Wannan ainihin profesa, hakikanin al'amari ya yi tonan silili ƙwarai da gaske lokacin da ya ga al'amura sun kai ga ɓaci, kuma har yake cewa yana ganin amana ce a kan shi, idan bai bayyana ba to yana ganin Allah zai tambaye shi, shi yasa ya ainihin bayyana. Kaga hoton Maitatsine, mai yiwa kai yaro ne dan bana bakwai baka san shi ba. Kaga hoton Maitatsine, kaga hoton second in command ga Maitatsine, gashi nan, mai suna ainihin Rabilu. Wannan gashi nan da layu a jikin shi da sauransu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Waɗanda suke baya, don ka gani ka a ce an yi ba kai. Gashi hoton Maitatsine, gashi ga Maitatsinen nan tsirara, ga kuma shi ainihin wato wannan Sa'idu Rabilu din. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Profesa Dawud a cikin jarida, ga kofinta, Weekly Trust ta ranar Asabar 18 ga watan Mai na wannan shekarar da ake ciki. An fahimta jama'a? 2013. Gashi nan a inda ya fitar da wani column, ya ce Maitatsine, Boko Haram and Professor Ojobi's Testimony. Wato tarihin Maitatsine da tarihin Boko Haram da kuma shaida ta gaskiya wadda Professor Dawuda Ojobi ya bayar. Gashi nan za ka ga an yi shafin hadda hoton Muhammad Yusuf, gashi nan. Na fata an gane. Ka samu wannan, in baka da shi ka zo sai ka samu kai photostat din, amma yana nan akan website na Daily Trust ko wannan ainihin Weekly Trust. In ka je za ka kwafo shi tsaf.
Ka yi downloading ka aje shi ma a cikin ainihin hard disk ɗinka ko kuma duk inda kake so ka sarrafa shi ko ka aika abokinka ma ta email. To jama'a, ana fuskanta haɗari kenan, ana fuskanta haɗari. Muna Yola, ina jin 2005 ko 2004, wani ya zo ya musulunta, Kirista ne, a nan masallacin Malam Balalau, masallacin Dubeli. Bayan da ya zo ya musulunta, 'yan uwan shi Kiristoci suka rinka bin shi. Yana daga cikin hirar da muka je muka yi da shi lokacin yake tabbatar mana da wannan maganar, cewa Mai Tatsi ne dan uwan shi ne, domin shi wannan mutumin Kirista ne daga Kamaru. Daga Yola zuwa Kamaru babu nisa. Ya hauro ne ya zo ya karɓi addinin Musulunci, suna ta bin shi za su ainihin kashe shi a wannan lokacin. Waɗannan irin abubuwan, jama'a, suna nuna mana lallai ne mu yi taka tsantsan game da duk wani wanda yake Kirista ne ya shigo cikin addinin Musulunci. Bayan kwana 2 sai a gan shi da kazar-kazar. An fahimta, jama'a? Jami'an tsaro na SSS sun fi mu sanin gaskiyar waɗannan shaidun da muke bayarwa, domin akwai lokacin da suka kamo wani babban kafiri daga garin Michika cikin jihar Adamawa, a daidai lokacin ana tsakiyar rikicin Boko Haram ɗin. Suka zo suka aje shi suna bincikar shi saboda an gano yana da alaƙa da su 'yan Boko Haram ɗin. Shi yasa kullum muke cewa a matsayinka na matashi, a matsayinka na yaro, ka taso za ka fara da'awa, abin ba digiri ba ne, abin ba masters ba ne, ba PhD ba ne, abin gogewa ce, thakafa ce, wayewar kai ce. In ya zama annabinmu da ya fi kowa ilimi, annabinmu da ya fi kowa ɗaukaka, kafin ya fara da'awa sai da Allah ya ɗauke shi ya je gabatar da shi ga dukkan annabawa da suka gabace shi daga cikin manzanni, irin su Ibrahim, irin su Musa, Harun, Yahaya da Isa da Yusuf. Har Annabi Musa ya rinka baiwa Annabi shawara game da salloli da Annabi ya karɓo guda 50, ya to yana ɗoki yana murna. Ya zama kenan Annabi da kanshi ya buƙatu zuwa ga shawarwari da haskakawar waɗanda suka gabace shi a fagen da'awa. Yau matasanmu galibi ya je yayo karatu, ba abin da ya shafe shi da waɗanda suka gabace shi a fagen da'awa. Menene zai yi? Sai kawai sai ga cewa ai bari ya buɗe da'awa kawai. Madalla, da zaran ya buɗe da'awa, abubuwa sun rikice, ɗayan abu biyu: ko ya koma yana zargin jama'a, ko kuma ya rufe da'awar ya yi gaba. Duk wani makirci za a iya bullo mishi. Saboda haka shawara ta musamman ga matasanmu, matsalar da'awa da matsalar alƙalanci ƙari ce akan matsalar karatu da kayo wanda za ka iya karantarwa a aji. Na'am, ka je kayo digiri, kayo masters ko kayo PhD, idan an saka ka aji za ka iya karantarwa. Shi ma ba lallai ba ne sai in kana da teaching methodology, domin karantarwa ita kanta wata baiwa ce. Akwai tsofaffin malamanmu waɗanda TC suka yi, har yau Teachers College grade 2 suke da ita. Ma'ana ya je ya yi Basawa Teachers College ne, ya je ya yi UPE ne, amma wannan takardar shi ta secondary, saboda ya san makamar aiki ta malanta, in ya shiga yanzu zai iya karantar da masu digiri, saboda yana da teaching methodology. In aka bashi wani course zai iya karantar da su. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wani kuma yana nan yanzu da PhD a kan shi, amma in aka aje shi ba zai iya karantarwa ba, saboda karatun yake da shi amma ba shi da ilimin karantarwar. Wannan shi ya ja a da aka yi makarantu da aka sanya musu ATC, Advanced Teachers College. Ita ce wadda muke da ita a nan Zaria, yanzu aka mai da ita FCE, wato Federal Government College. Muna da wadda aka mai da ita COE, ita ce College of Education, ga ta can a Kafancan, kusan za ka same ta a kowace nahiya, COE, College of Education. Duk waɗannan wai don a promoting teaching methodology ne, don a tabbatar da cewa kai da ka je ka samu digiri a business administration, idan kana so ka karantar, kai da kake da digiri a cikin law, in kana so ka karantar, ka je ka yi ainihin wato menene, postgraduate diploma ko mecece suke kira PGD. Ka je in ka samu ka yi ta, sai ta taimake ka ka san makamar karantarwa. Jama'a, mun gane? In ya zama abin haka ne, jama'a, bi mujarradin kawai kayo karatun digiri ko na biyu ko na uku, Dan kaga za ka iya karantarwa a aji, wannan bai baka dama ka iya tunkarar da'awa ta cikin gari ko kuma ta al'umma ba. So da haka ina ba da shawara ga duk wani ɗan bana bakwai da ya je koyi karatu, to ya bibiyi waɗanda suka gabace shi a wannan fagen. Wai shi galibi matashi wai so yake a ce wai shi ba shi da wanda ya koya mai, wai shi ba wanda ya haskaka mai, wai haka siddan aka gan shi. To a cikin ilimi kuma wanda annabawa suka zo da shi, na ƙasa ne ya zama baka da malami ai. Saboda haka daraja ce ya zama abin da kake akwai wanda ya koya maka, amma kai kawai so kake wai a ce ai ba wanda ya koya maka. Babu wannan, ba wani abu ne. Jiya muka kawo Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya koyi karatu a wurin Imamu Shafi'i, ba na ƙasa ba ce. Imamu Shafi'i ya koya a hannun Imam Malik, Imam Malik ya koya a hannun Imamu Abu Hanifa, Imamu Abdullahi ibn Mubarak ya koya a hannun Imam Malik. Duk waɗannan ba na ƙasa ba ce jama'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Saboda haka tasirin da wasu waɗanda ba musulmi ba da sharrori da suka rinka kawowa, jama'a, ya rinka rikita mana addinin Musulunci ƙwarai da gaske. Mutum sai zo da wani tunani wanda yake ya sha bamban da tunanin da musulmi suke da shi. Sakamakon haka aka ji aƙida ta ƙadaryanci ta bayyana. In ba haka ba, ba a taɓa jin wani musulmi ya ce Allah bai san abin da za a yi anjima ba. To amma da aka samu wannan kafiri Susan ya zo ya kafa shago a tsakiyar garin musulmi, ya zo ya fara nuna cewa shi ya musulunta. Kafin wani lokaci da ya ga ya yi ta'adi, sai ya koma cikin addinin shi ya gudu. Daga nan kuma sai aka samu ainihin irin su abin nan Jaham, sai suka ɗibi waɗannan ainihin abin nan, suka ɗibi irin waɗannan da'awoyi da sunansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To wannan kenan. Don haka jama'a, sai a lura ƙwarai da gaske. Sannan sai littattafai na falsafa. Duk na yi bayani dangane da philosophy jama'a. Ana buƙatar philosophy ne game da ilimin engineering ko medicine ko law ko wani philosophy irin wani ko wani field makamancin haka. Amma abin da ya shafi sanin Allah, ba a buƙatar ilimi na philosophy, ba a buƙatar ilimi na mantiki, ba a buƙatar ilmul kalam. Don haka makarantun haya Islam, ku daina karantar da littafin Yisa Guji, tare da cewa na san an daina karantar da shi yanzu ma da tsiya ba da arziki ba. Don yanzu samun wanda zai iya karantar da littafin Yisa Guji ma da ƙyar ne. Saboda haka suka zo suka sanya Almantiqul Wadih. Almantiqul Wadih din shi ma karanta shi ake yadda ka san mutum yana cin leda. Ka san mutum yana cin leda yana jin yunwa dai kawai dai. Eh, to ka je ka samu duk haya Islam din da ake karantar da Almantiqul Wadih, shi malamin yana fahimta, balle su waɗanda yake karantarwa. To me ya zafi? Ku cire kafirin ilimi, ba ku buƙatar shi. Ku karantar da musulmi Alƙur'ani da sunna. Duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da haka ake sanin Allah, duk abin da ya zo a cikin sunna da haka ake sanin Allah. Ka ji Allah ya ce huwal awwal wal akhiru, sai ka ce wannan aya ta tabbatar da Allah al-awwalu ne, shine na farko. Wannan aya ta tabbatar da Allah al-akhiru ne, shine na ƙarshe. Ba a buƙatar wani abu bayan haka. Ina fata an gane. To amma kun ga galibi sai zo sai su kawo maka alwujudu wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu. Duk waɗannan abubuwan jama'a, haƙiƙa sun saba hanyoyin da ake sanin Allah Maɗaukakin Sarki. Ba ilmomi ne waɗanda suke nagari ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To fassara littattafan philosophy da aka yi aka danno su cikin musulmi sun taimaka wajen samun ire-iren waɗannan haɗurra. Dangane da yaya kuma malaman musulunci suka rinka yi da bidi'o'i da 'yan bidi'a, matakin farko shine duk wanda ya bayyana bidi'a ana zuwa ana mai nasiha ne. Ku ji wannan. Mataki na biyu, in ya karɓi nasiha shi kenan, sai a ci gaba da tsoratar da mutane don kada wata dama ta samu ga wani ya sake soko kai game da bidi'a. Amma idan bai ji wannan nasiha ba, to akan ɗauki mataki na ɗayan biyu: ko dai a hukunta shi ta hanya a kore shi, ko a kulle shi, ko kuma a bugai, ko kuma a kashe shi da gwargwadon yadda bidi'ar tashi ta cancanta. Shi yasa wannan abu ne wanda yake a hannun hukuma ta musulunci. Don haka ma ahwajana ila daular islamiyya, muna da buƙatuwa zuwa ga daula ta musulunci. Yanzu kun ga da yake ba dauloli ne na musulunci ba, sarakunan gargajiya da jami'an tsaro na SSS da sojoji da 'yan sanda suna ji suna gani ga fitinar Shi'a tana faruwa, amma ba ruwansu. Kuma bala'in Shi'a ya fi bala'in Boko Haram. Ku riƙe wannan kaset ɗin, za ku ce Albani ya faɗa, kamar yadda na faɗi a wancan lokaci game da sharrin Boko Haram. Haka kuma yanzu nake cewa Shi'a bala'insu ya fi bala'in Boko Haram. Ku sojoji ku sani, ku SSS ku sani, jami'an tsaro ku sani. To amma kaga saboda munafunci an ja baki an yi shiru. To sai Shi'a sun tayar da strike ɗinsu, sai kuma a zo sai a mai da kowane musulmi sai zama suspect akan Shi'a. Wannan shine ɗabi'ar gwamnatin Najeriya. Tir da irin wannan muguwar ɗabi'a. Ma'ana ba za a yi proaction ba, ba za a yi abin da ya kamata a yi kafin barna ta faru ba. Kafin barna ta faru a yi abin da ya kamata, ba za a yi ba. Sai barna ta yi kamari tukuna, shikenan. A lokacin kuma sai duk wanda a gani da doguwar riga sai a ce dan Shi'a ne. Dukkanku da kuke wa'azi kuma sai a ce 'yan Shi'a ne. Haka aka yi mana game da Boko Haram. Ana ji ana gani, Boko Haram daban, Ahli Sunna daban. Boko Haram 'yan sunna suka fara kashewa, 'yan sunna suka ƙi jini, 'yan sunna su suka tona asirin Boko Haram. Amma da matsalar ta faru, gwamnatin Najeriya sai ta ce Ahli Sunna su ne Boko Haram, malaman sunna su ne Boko Haram. Yanzu abin da yake neman ya sake afkuwa kenan. Yanzu 'yan Shi'a ga su nan, makamai ne gashi nan suka shigo da su ta hanyar ƙungiyar Hamas da ƙungiyar Hezbollahi. Amma munafincin gwamnatin Najeriya sai aka ce wai ƙungiyar Hamas da ƙungiyar Hezbollahi, wai gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta gazetting, ba ta mai da shi ya zama doka a ƙarƙashin constitution ɗinta ba cewa ƙungiyar ta'adda ce. Don haka ko an kama ɗan ƙungiyar, to ba wani abu da za a iya mishi. Amma fa ƙasar America, wadda gwamnatin tarayyar Najeriya take emulating, take kwaikwayo, ita ta yi gazetting cewa ƙungiyar Hamas da ƙungiyar Hezbollahi ƙungiyar 'yan ta'adda ce. Yanzu gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi gazetting cewa ƙungiyar Alƙa'ida ƙungiyar 'yan ta'adda ce. Kenan yanzu an kama ɗan Alƙa'ida a Najeriya yana operation, ba komai. Sannan babu dokar da za a iya kama su a kanta. Muna ji muna gani tashar NTA, AIT, Channel News da sauransu suka nuna ƙarara, gashi nan an saki waɗannan Larabawa, amma fa an kama su da laifin shigo da makamai. Sai aka dubi mai gadi, storekeeper, sai aka ce wai shi aka yi wa ɗaurin rai da rai. Waɗannan kuma manyan miliyoniyoyi waɗanda suke da Amigo Supermarket, ga sunan along Aminu Kano Crescent a Abuja, Wuse 2, su kuma aka ƙyale su suka tafi free of charge. Wannan munafincin duk gaba ɗayan shi gwamnatin tarayyar Najeriya tana ji tana gani aka yi. Me yasa? Saboda tsabar munafinci. Don haka kaset ɗina da na munafinci dodo ne, ku riƙe shi da kyau. Akwai ranar da zai zo za a ce Albani ya faɗi maganganun nan. Haka a wannan lokacin in 'yan Shi'a suka taso da strike ɗinsu, haka za mu yi rikici da ku 'yan sanda, ku zo ku ce mu ne 'yan Shi'a, mu sake rikici da ku. Haka abin da ya faru kenan game da Boko Haram. Mu muka yi ta faɗakarwa game da sharrin Boko Haram, amma sai muka zama kuma mu ne prime suspect akan Boko Haram. Me yasa? Ko dai saboda son zuciyarku ko kuma saboda ku jahilai ne. Gashi nan ta ƙare mana baran baran, mun rabu da ku a kotu babu mutunci. Haka yanzu muna ta gaya muku sharrin 'yan Shi'a da makircin 'yan Shi'a da abubuwa, madadin a dubi abin da ya dace at the right time. Akwai wani lokaci da wani babban sarki a ƙasar nan da aka yi magana sai ya ce, to mu an ce mana addini suke yi. Kaji soko ya nannaɗe kanshi da tsumma, wai an ce musu addini suke. Duk abin da aka ce addini ne shikenan, ba za ku bincika ba? Kawai an ce muku addini suke yi shikenan. Saboda haka akwai aiki. Don haka Ahlus Sunna ku tashi, duk makarantunku ku ba da muhimmanci game da karantar da aƙida, duk masallatanku ku ba da muhimmanci game da karantar da aƙida. Wannan shine kawai abin da zai taimaka ku samu kariya daga sharrin waɗannan ƙungiyoyi. In ya so lokacin da rikicin ya taso suna ƙoƙarin su hallaka gwamnatin, sai kuma gwamnatin ta faɗa da ku, kuma sai ku yi faɗa da ita a kotu, shikenan kawai. Domin matsalar yanzu 'yan Shi'a duk sun aske gemu, 'yan Shi'a sun take wando, 'yan Shi'a ba sa sa dogayen riguna. Amma da zaran wani strike ya tashi sai a rinka bin masu dogayen riguna da ɗagaggen wando. Abin da ya faru kenan. 'Yan Boko Haram ba sa ainihin sanya doguwar riga, ba sa barin gemu, duk sun yi shiga sun rikida. Amma me ya faru?
Da al'amari ya kai yadda ya kai, sai aka da duk wanda yake da doguwar riga da ɗagaggen wando sai a ce shine Boko Haram. Sai zama babu calculation kenan a cikin ilimin, ko kuma 'yan giya ne ma'aikatan, ban sani ba. Ina fata an gane. Amma duk mutanen da suka yi wata 3 da canza sutura, ya kamata idan akwai intelligence a cikin aikin tsaro a iya marking ɗin wannan, wani irin strategic shiga suka koma, sai a yi marking ɗinsu out of sauran mutane. Duk ɗan jarida ya san wannan, duk jami'in tsaro ya san wannan, sai dai son zuciya ta sa shi ya ainihin ƙin yin aiki da wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. To sa'an nan muka kawo tarihin yaya ne manhajin salafiya shi kuma yake yaɗuwa. Muka ce manhajin salafiya yana yaɗuwa in ma ta hanyar karantarwa, in ma ta hanyar rubutu. To kowane ɗayan biyun daga ciki salo biyu malamai suke ɗauka: salon raddi da salon karantarwa. Duk inda wata bid'a ta bayyana, a tsaya a yi raddinta da gwargwadon yadda take, da gwargwadon yadda ake buƙata, da gwargwadon inda take. Kada a cika zaƙewa, kada a cika shagala. Mun tattauna wannan. To sa'an nan kuma a zage game da karantar da sunna. Saboda haka muna kiran malaman Ahlus Sunna da suke kafa wa'azozin ƙasa baki ɗaya akan cewa kafin wa'azin ƙasa baki ɗaya na ƙarshen wata ɗaya ko ƙarshen wata 2 ko wata 3 ko mako ko ƙarshen wata na kwata na sauransu, me yasa ba za a sanya littattafan aƙida ana karantarwa ba? Me yasa kullum kowane malami in muka je a garinsu, in ma yana karantarwa, sai dai a ji wai zai yi tafsiri? Ina ma da tafsirin rayayyen tafsiri ne. Ku kiyaye, malaman salaf suna tafsiri, malaman salaf suna karantar da hadisi, amma kuma akwai darussa na aƙida. Da haka ina kira ga duk wani malami na ahalis sunna, abu na farko ya yi ƙoƙari shi da kanshi ya san aƙidar tukuna, ya san irin littattafan da ya kamata a dogara da su, da kuma bayanan da zan yi game da irin littattafan da ya kamata a dogara da su ɗin a yau, waɗanne irin abubuwa ne ya kamata a gabatar musu tukuna kafin a dogara da su. Sannan ya ci gaba da gina mutane da karantar da mutane. Amma ya zama garurukan mu su yi shiru, sai in za a yi wa'azin ƙasa sannan shi kenan kowa zai tashi. Waɗannan irin jama'ar da ake tattarawa a wurin wa'azin ƙasan, daga cikinsu ne aka kwashi wasu suka zama Boko Haram, daga cikinsu ne wasu aka kwashe su suka zama 'yan Shi'a, daga ciki ne ake kwasan wasu suke zama nigogi da sauran 'yan iska a gari. Duk wannan yana daga mafi girman dalilin da ya kai ga haka, rashin ba da muhimmanci game da karantar da aƙida. Don haka manhaji na raddin bid'a, amma da gwargwadon yadda ta dace. To kun ga wannan sai ƙwararrun malamai su suke sanin yadda ya dace. Kada a shagala, kada a biye wa 'yan bid'a, kada a rinka zaman muƙabala da 'yan bid'a a cikin jama'a. Yana daga cikin manhajin Ahlus Sunna, ba a zaman muƙabala da 'yan bid'a a cikin jama'a, sai dai a samu umma tattaunawa ce, a samu wani keɓantaccen wuri a ɗauka. Ba don komai ba, buɗe ƙofar ɗan bid'a ya ratso cikin jama'a har a zo a yi magana da shi yana ba shi daraja da courage na jin cewa har ya kai ya ja da malam wane ko kuma suwa ne. Don haka ku kiyaye, malamai magabata na daga cikin abin da suka rinka musu, sai su ce ku basu su mutu da baƙin ciki. Sai a ce in ya tabbata malami ba sai ya zo an yi muƙabala da shi ba, shi ma ya je ya kafa majalisi ya karantar da tashi. Abin da Malam Abubakar Gumi ya musu kenan, ya ce in kun tabbata malamai, ba zuwa za ku yi mai muƙabala akan abin da ni nake faɗi ba, don ni na yanke shawara da awata kenan, ku kun yanke shawara taku kenan, to ba sai mun zo mun yi cece ku ce ba. Ni na kafa ina karantar da nawa a irin littattafan da na yadda, kuma ku kafa. Wannan ƙalubalen ya yi musu wahala, shine sai suka koma suna karantar da littattafan musulmi. Ba wanda ya sa littattafai na kafirai yana karantarwa, ba wanda ya sa littattafai na 'yan bidi'a yana karantarwa, ba wanda ya sa littattafan tsafi. To ashe kenan daidai lokacin da Malam Abubakar Gumi ya jefa musu wannan ƙalubalen, me ya faru? Kafin ka ankara, sunnonin da suke inkari sai ga su suna karo da su a cikin waɗannan littattafai. Shikenan sai da su da mutanen, sai kuma yanzu galibi sai ka ga masallatan ahli sunna da 'yan bid'a baka bambancewa. Wajen me? Wajen runguma hannu, wajen ajin, wajen jilsatul istiraha, wajen faɗin amin a sallah, da wajen rashin yin addu'a a jama'a in an gama. Me yasa?
Saboda lokacin da aka ce musu ku zo ku karantar da littafai naku na aƙidarku, sai su gansa karanta asirinsu zai tono. Dole suka tirsa su, sai suka sanya littattafan musulmi suna karantawa. Karanta littattafan musulmi da suka yi, dole sai mutanen sai suka tabbata cewa ashe musulunci shine abin bi, wancan kafircin sai dai a yi a ɓoye. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. A nan ne jiya na fara wata magana mai muhimmanci dangane da ni kaina Albani da salon da'awata. A wasu lokuta da na zage ina raddin wasu bidi'o'i da makamantansu, sai kuma daga baya sai aka ji na ba da muhimmanci yanzu wajen karantar da aƙidar salaf. Matasa 'yan bana bakwai da waɗanda suke 'yan ruɗani sai su ce, a amma da Albani kullum yana magana ne dangane da 'yan bidi'a kaza kaza, a ɗibo littafan 'yan shi'a, to yanzu ya yayi daina ne? A'a, manhajin ne baka sani ba. Mu manhajin mu ba na shagaltuwa ne akan abu ɗaya ba. Shi yasa muke ta kiran 'yan uwanmu mutanen ƙungiyar Izala. An yi wa'azi game da guru da laya da ɗariƙa da kaza da kaza da kaza da kaza, to sai kuma a ci gaba da karantar da sunna. Amma bai yiwa bayan shekaru 40 ana wa'azin laya da guru da laya da durƙuso da shan rubutu da taron suna, yanzu kuma an je za a yi wa'azi a Kwatan Ƙarfe, an je za a yi wa'azi a Sabon Layi, an je za a yi wa'azi a Sabuwar Anguwa, kuma sai a sake maimaita guru da laya da durƙuso da shan rubutu. Ko kun fahimta jama'a? Ya kamata kuma sai a ji manhajul ard, menene kuka zo da shi, yaya kuke kaza dangane da aƙida, yaya auren ku yake, yaya ake jana'iza a sunna, yaya ciniki, yaya tauhidi, sai kuma ku gabatar da wannan. Amma kowa ya zo kuma ne ya wannan ya magana akan guru da laya, wancan ya magana akan durƙuso, wancan akan rubutun sha, wancan kaza. Shi yasa sai ka ji jama'a sai zama da jama'a ba za su zo ba, sai a ce to jama'a ma ba sa zuwa wurin wa'azin. To kullum repeat broadcast ne kuke yi, kullum ana maimaita labaran da aka yi shekaran jiya waccan ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka yanzu muna manhaji ne na ard, manhaji ne muke na karantarwa, ma'ana yanzu muna marhala, muna inda muke karantar da aƙidanmu ne. To amma tattare da haka zaka ga ana zungurin bid'a haka, ana naushinta, sannan ana tafiya. Shi ya kai kaga ana cikin karatun Sharhu Sunna din kuma sai aka tsaya aka shigo da wannan bayanin. Saboda haka ba shagaltuwa ake yi ba, kuma ba biye musu ake yi ba. Ku kiyaye, ba biye musu ake ba. Sai a ce to kai yanzu ka zo ka ce za ka yi muƙabala, eh, abin da za ka yi muƙabala ka je ka saka kai ma ka karanta a makarantar ka ko a masallacin ka, je ka karanta, tafi ka ba mu guri. Shikenan sai ga ya fita sumi sumi. Shikenan kun gama da shi. Kwana biyu sai ku ji an ce ya samu stroke, sai ku ji ya mutu. Allah, haka malaman salaf suka yi rinka musu. Ka ce ku basu, utrukuhum liyamutu ghaizan, haka suke cewa ku basu, bakin ciki ya kashe su, su rasa yadda za su. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To menene manhajin Ahlus Sunna wajen tabbatar da aƙida da kuma raddi ga 'yan bid'a? Ma'ana yaya Ahlus Sunna suke wajen tabbatar da tasu aƙidar? Kun ga dai waɗancan 'yan bid'a, kun ji irin yadda suke bi suna tabbatar da aƙidojinsu. Abubuwa ne da suke samowa daga littafan kafirai ko daga wurin kafirai, ko su gabatar da tunaninsu ko hankalinsu ko. To Ahlus Sunna suna da hanyoyi guda biyar na tabbatar da aƙidarsu. Hanyar farko ita ce tahkimul kitabi wa sunnati sahiha fi kulli qadiyatin min qadaya al-aqida wa adami raddi shay'in minha aw ta'wili. Duk abin da ya zo a Qur'ani da sunna shi ake gabatarwa, amma sunna ingantacciya game da duk wata mas'ala ta aƙida da kuma duk abin da ya zo game da hadisi ko Ƙur'ani, in dai game da aƙida ne, ba za a ture ba kuma ba za a yi ta'awili ba. Shi yasa kuka ji kullum muka zauna wurin nan za mu yi misali, sai mun yi misali da Allah a sama yake. Me yasa? Saboda Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Waɗannan dalilan sai ka tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki sama yake da al'arshi. In aka ce saman al'arshi, ba ana nufin Allah ya daidaitu akan al'arshi ba, a'a, Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ita al'arshi ita ce halitta mafi sama daga cikin halittun Allah a sama, ba wadda take sama da ita. To sai aka ce shi kuma Allah yana sama da ita, ba yana kanta a zaune ba.
Kiyaye, ba yana kanta ba. Al'arshi ita ce wadda take mafi nisa a sama, to Allah kuma yana sama da ita. Shi yasa malaman salaf sai su fassara, sai ka ji sun ce ba'inun min khalqihi, Allah ya yi nisa daga halittun shi, wadda daga cikin halittar tashi akwai ita al'arshi din. So ba wai Allah yana kanta ba ne, yana sama da ita. Allah ya sa ka fahimci Hausar. Akwai bambanci tsakanin yana kanta da kuma yana sama da ita, ya wuce ta. Shine wa huwal qahiru fawqa ibadihi. To yanzu wannan aya ta tabbatar da Allah yana saman al'arshi. To ba za ka ɗauko mana wata aya wadda ita ba nassi ba ce akan matsalar, ka zo ka kawo mana cewa ai Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatin, ka kawo dan ka dargaza ma'anar waccan, sai a ce a'a, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Wannan ayar ta zo ne dan ta sa duk inda kake ka ji tsoron Allah. Abin da take nuna maka kenan, Allah yana tare da kai dame da ilimin shi. Don haka ya ce wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthara, ko sama da biyar ko ƙasa da uku, sai ce me? Illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Sai ce thumma yunabbi'uhum bima amilu, sannan ya ba su labarin abin da suka aikata. Shi yasa yana da kyau ka iya balaga ta Qur'ani. In ka iya balaga ta Qur'ani, kai daga karanta wannan aya ka san ma'iyya da Allah yake cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Wannan ma'iyya din ba ma'iyya ce zatiya ba, ma'iyya ce ilmiya. Ba Allah yana tare da su da zatin shi ba ne, a'a, yana tare da su da ilimin shi, yana sane da su. Saboda haka babu saɓani tsakanin a ce Allah yana sama sannan kuma kana ƙasa yana tare da kai. Bari maka misali wanda kwakwalwarka za ta iya ɗauka in dai kai kana fahimta. Dubi farin wata in ya fito daren 14 ko 13, ka tsaya da kyau a ƙofar gidanku ka gani. Farin watan yana ina? Yana sama, amma yana tare da kai. Haka ne? To ka tashi daga anguwar Tudun Wada ka tafi Sabon Gari. In ka je ka tsaya daidai Kubanni, za ka ga yaya? Yana tare da kai. Ka tafi har ka isa Sabon Gari, za ka ga yana ina? Yana tare da kai, amma yana ina? Yana sama, amma kuma ka yadda yana tare da kai. Kuma kai ka yadda watan guda ɗaya ne, amma duk waɗanda ke garinku kuma kowa zai iya bugo maka waya cewa gashi tare da wata. To yanzu wannan ma'iyya ɗin zatiya ce, kana tare da wata ne yana manna a jikinka, kana tare da shi? To walillahi masalul a'la. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Saboda haka cewar Allah yana sama, ka yi tunanin ya za a ce yana sama kuma yana tare da mu a nan ƙasa. Wannan abin ya fi komai sauƙi ga wurin Allah, tun daga halittun Allah ma haka tana ainihin faruwa. To idan kun fahimci wannan, duk abin da ya zo a Ƙur'ani ko ingantaccen hadisi game da cewa Allah kaza ne, to ahli sunna suna yadda da shi kamar yadda ya zo, ba sa ƙaryatawa. Don haka Allah na sauka ƙarshen kowane dare, ahli sunna ba sa cewa Allah baya sauka. Ahli sunna ba sa cewa ba Allah ne ke sauka ba, rahama Allah ce ke sauka. Ahli sunna sai su ce Allah yana sauka. To wace irin sauka? Sai su ce wadda ta dace da matsayin shi na Ubangiji. Ina fatan kun fahimta. To sa'an nan sai kuma al'akhadhu bima warada an sahaba fi bayan al-qadaya ad-diniyya amma wa fi qadaya al-aqida khassa. Duk abin da sahabbai suka bayyana game da addini gaba ɗaya, sallah, azumi, zakka, haji, duka ahli sunna suna ɗauka. To sa'an nan kuma duk abin da sahabbai suka bayyana dangane da aƙida, bayani na musamman, to ahli sunna suna karɓan shi kai tsaye da sharaɗin ya inganta daga wannan sahabin. Don ku kiyaye, maganganun da ake cirowa daga sahabbai su ma ba a kafa hujja da su sai an tabbatar da ingancinsu. Saboda yadda ake samun hadisai daga Annabi ba su inganta ba, ana samun fatoyi da maganganun sahabbai waɗanda ba su inganta ba. Saboda haka karkaji an ce duk abin da ya zo daga sahabbai, a'a, sai ka rinƙai kana bincikawa don a tabbatar da wannan abin ya tabbata. Shine misalin da nake faɗi, kamar Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, kamar Kitabun Shari'a na Al'ajurri, kamar littafin Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Malam Abubakar Lalaka'i, kamar Al'ibanatul Kubra ta Al'imamu Ibn Batta, da littattafai makamantan waɗannan da ke ruwaito hadisai Na Annabi sallallahu alaihi wasallama game da aƙida da fatoyin sahabbai game da aƙida ko waɗannan littattafan, ko da masu su sun yi da'awar cewa duk abin da ke ciki ingantattu ne, amma malamai sun bincika sun gano akwai abubuwan da ba ingantattu ba ne. A ƙarƙashin wannan, duk abin da bai inganta ba cikin littattafan da ake cirowa na malaman ahalus sunna, ba a hujja da shi. Sai dai kuma shi yasa waɗannan malaman zaka ga gaba ɗaya duk abin da suka kawo sun kawo da isnadi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sannan adamul khawd fil masail al i'tiqadiyya mimma la majala lil aqli fihi. Ahli sunna ba sa kutsawa cikin matsaloli na aƙida waɗanda hankali bai da mashiga, sai dai su shiga da nassi, kamar matsalar da muka tattauna jiya. Yanzu aljani ya shiga jikin mutum, hankali ba zai hukunci a nan ba. Me nassi ya ce? Duk abin da nassi ya ce kawai sai a faɗi. To ahli sunna ba za su ɗauki hankalinsu su gwada matsala kaza ba, sai dai su dubi menene nassi ya ce. Don haka duk inda hankali ba a buɗe mishi ƙofar ya shiga ba, ahli sunna ba sa buɗewa hankali ƙofar ya shiga, don sai ya dameji. Kenan daga cikin matsalolin aƙida, matsaloli ne waɗanda an danganta su ne zuwa ga nassoshi. To ahli sunna ba sa kutsa hankalinsu ciki. Ina fatan ɗaliban ilimi da malamai su sami littafin Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naql na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya su karanta. Sai dai za su karantu don wannan littafin mujalladi 11 ne. Aikin aiki ne fa. Rabi'an, adamu mujadalati ahlil biɗa aw mujalasatihim aw sama'i kalamihim aw ardi shubahihim. Kun ji ko? Yana daga cikin tafarkin ahli sunna wajen tabbatar da aƙida ko rashin jayayya da 'yan biɗa. Ba sa muƙabala da 'yan biɗa. Ka zo ka ce kana son muƙabala, sai a ce a ai kai ka bayyana dan biɗa ne. Amma yau ne wane ya bayyana, sai aka ji shi akan kuskure ko akan biɗa, sai a je a mai nasiha, shine zaman da za a yi da shi. Amma ya riga ya yi kamari yana yada biɗa shi, dan me za ku yadda ya zo ya amfani da structure ku da makarantar ku da da'awar ku da mimbarin wa'azin ku ya zo ya yada biɗa shi da a ji shi? Ahli sunna ba sa yin haka. Sannan ba sa zama tare da 'yan biɗa suna hira. Don haka ku kiyaye, in har ka tafi karatu a ABU ko BUK ko Dan Fodiyo ko University Ilorin, Faculty of Arabic Islamic Studies ko Faculty of Sharia, ga wani dan biɗa a department ɗinku, kada hira ta haɗa ku da shi. Ka zage yadda yake, baka da buƙata sai ya taimaka maka wurin assignment, baka da buƙatar shi. Riya waye an haɗe, barka da asuba, an fito lafiya lafiya lau, kenan kowa ya gaban shi kawai, ba abin da ya haɗa ka da shi. Don me? Domin ɗan biɗa ne, in ka sake zai kurɓa maka koda da bakin ƙoƙo ne. Au sama'i kalamihim, idan 'yan biɗa suna wa'azi ba a sauraron wa'azinsu, ku kiyaye. Suwaye ba sa sauraron wa'azinsu? Ɗaliban ilimi da mutane gama gari. Amma malamai su suna sauraron 'yan biɗa, ku bambance. Shi yasa mun karanta a nan a muqaddimar Sahihi Muslim, a inda Al'imamu Abdullahi, Al'imamu Sufyan Thauri ya ce wa ɗaliban shi, ku daina sauraron wa'azin wane in yana yi. Sai suka ce, to amma ala gafarta malam, ai mun ga kai kana saurare. Sai ce, ni da ku ai ba ɗaya bane. Saboda haka ku kiyaye jama'a, ɗaliban ilimi ba sa sauraron ɗan biɗa in yana wa'azi ko in yana karatu ko in yana tafsiri ko in yana karatun hadishi, duk ba a sauraren shi. Sai dai in ɗan biɗa yana karatun shi, to malamai suna sauraren shi, don su malamai sun san mamakalar shi, sun kuma san yadda za su iya ainihin kwankwatsar shi. Aw ardi shubahihim, ko kuma gabatar da shubuhohinsu. Ka zo wurin malaman sunna kana cewa to ai sun ce kaza, to ai sun ce kaza, to ai sun ce kaza, to ba a yin haka. Shi yasa aka hana ka saurare. Ibnul Qayyim kafin ya zama Ahlus sunna salafi ya daɗe a cikin biɗa, a cikin ta mai girma, shi da kanshi ya faɗi. In fact, garin muƙabala ne ma ya zo ya ja rikici da Ibnu Taimiyya ne, Ibnu Taimiyya ya fahimtar da shi, saboda yana ɗalibi mai karambani, mai son jan rigima kaza kaza. Garin haka Allah ya taimake shi, Ibnu Taimiyya ya shiryar da shi da shirya Allah. Ana nan me ya faru? Sai ya yawaita yi wa Ibnu Taimiyya tambayoyi game da shubuhohi, game da bidi'o'i waɗanda ya kwankwada. Guba, biɗa guba ce. Kana daɗewa ko tanki nawa na madara ka sha, ba za ka iya amayar da biɗa gaba ɗayanta ban dai ka kwankwaɗe ta. Saboda haka gashi ya zama yaro salafi sunna, amma kullum sai yana cewa malamin shi kaza. Sai Ibnu Taimiyya ya ce mishi, kaga kai, zo ka zauna. Sai Ibnu Taimiyya ya zaunar da shi ya ce, Ka yi ƙoƙari ka mai da biɗa da take wucewa a cikin zuciyarka kake tunaninta, ka mai da zuciyarka kamar gilashi ko kamar madubi, mirror. Mirror, idan wani mugun abu ya zo ya wuce ya ga abin, kai in ka zo ka tsaya da kyakkyawar rigarka da turare, ai ba za ka ga wannan shaida abin ba, amma shi mirror ya gan shi, madubi ya gan shi. Idan kuma wani abu ya zuba kamar gari ko wani sukari ya zuba akan madubi, kakkaɓewa yake zube ƙasa ko? To Ibnu Taymiyya ya ce ka yi ƙoƙari zuciyarka ta zama haka. In ma ka ga abin ya wuce, in ma ya taɓa ka, ya santsi ya faɗi. Sai ce kar ka mai da zuciyarka ta zama kamar soso. Kaga soso, duk abin da ya zuba a jiki sai makalkale har wani ya zo ya gani. Wannan wasiya ce Ibnul Qayyim ya ce malami na Ibnu Taymiyya, qaddasallahu ruhahu, a lokacin ya rasu, yake cewa malami na ya yi mini wasiya, wasiyar da ba na tsammanin na taɓa amfanuwa da wata wasiya kamar wannan. Shine ba da labarinta a cikin littafin shi mai suna Miftahu Daris Sa'ada. Allahu akbar, Allah ya gafarta musu. To sa'an nan yana daga cikin manhajin Ahlus sunna ko alhirsu ala jama'atil muslimina wa wahdati kalimatihim. Ahlus sunna yana daga cikin tafarkin aƙidarsu ko suna kwaɗayin haɗuwar kan musulmi da kuma bakin musulmi ya haɗu, zuciyar musulmi ta haɗu. To a nan ta iya yiwuwa wani ya ce, "A'a, Albani, kun yi tufka da warwara. Yo kuna son haɗin kan musulmi kuma kuke cewa wane na bid'a, wane na shirka?" I, yin haka ɗin shine son haɗin kan musulmi, domin wancan musulmin ya shiga Tijjaniya, wancan musulmin ya shiga Ƙadiriya, sai kuka ce haramun ne wanda yake Tijjaniya ya ziyarci waliyin Ƙadiriya. To yanzu a ina aka samu wannan haramun ne musulmi ya ziyarci wali? Abin da kuke cewa kenan. Kun ce duk waliyai gaskiya ne, amma kun ce wanda yake muridi ne a wannan, to kada ya tafi ziyarar wancan, domin ziyarar wancan bara ce. A ina aka ce bara ce? Annabi ya sunnanta ziyara, ya nuna ladan ziyara shine aljanna. To don me za a ce kaka ziyarce shi? To kaga an raba kan musulmi. Sannan mun gaya muku, a ƙasan nan da sun shigo sun sami mutanen ƙasan nan suna sadalu, suna sakin hannu. Sai su kuma waɗannan sababbi sai suka zo da runguma hannu. Da suka zo da runguma hannu, 'yan ƙabalu ake kiransu. Sai suka raba masallaci, kuma sai suka haramta bin juna sallah. Na gaya muku a garin Kano, inda nan ne na sani dangane da wannan matsalar, domin marubuta abin da suka rubuta kenan. Sai da ta kai har gargaɗin juna a ne, idan aka ga ɗan ƙabalu ya shigo masallacin 'yan sadalu, an idar da sallah fa, waɗannan 'yan sadalu suna waje suna hira, sai ga wani ya shigo ya kabbarta sallah, Allahu akbar, ya runguma hannu. To in an samu masu hankali da natsuwa, sai su bashi ya idar da sallah. Sai a ce, "Malam," ya ce, "Eh, daga yau kaka sake zuwa nan sallah, in ba haka ba za mu ci ubanka." To wannan masu hankali kenan da natsuwa. In ku an samu wawaye, to yana kabbarta sallan nan ya kabalu, sai su haushi da duka, sai su je shi waje. Yanzu wannan an raba kan musulmi ko ba a raba ba? To mu ahli sunna sai muka ce to a watsar da duk abubuwan nan, Tijjaniya, Ƙadiriya, ƙungiya kaza, ɗariƙa kaza, mazhaba kaza, waɗanda su suka raba kan musulmi, kuma aka yi amfani da su aka sake tarwatsa kan musulmi. Sai muka ce a watsar da su, a riƙe addinin farko, a riƙe addinin farko.